Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kai kuma Fawaz, ka buɗe kunnenka da kyau, ko bayan raina ka cutar da Maryam ba tare da haƙƙi ba, ban yafe maka ba. Ka tabbatar ka kiyaye haƙƙin Allah da na matanka a cikin zamanku. Ka ji na faɗa maka. Murmushi Fawaz ya cikin zolaya da kwantar da kai ya ce, haba Hajiya, ita ‘yarkin baki ce ta kula da haƙƙina ba sai ni kawai za a ɗora wa alhaki. Dariyarsu ta manya Hajiya ta yi ta ce, au auta, to ita ‘yata ba ta laifi. Domin na san ko ban faɗa ba za ta kiyaye ko Maryama? Sunna kai Maryam ta yi tana murmushi ba tare da ta ce komai ba. Yawwa, ka ga ‘yar albarka ko? Ga kunya ɗiyata kamar me, ai kai ka samu matar arziki. Mace ta gari kuwa Hajiya, ban ɗauka zan iya riskar addu'o'inki a kan matar da zan aura ba. Sai ga shi na samu Maryama ta mace ɗaya tamkar da miliyan. Gaskiya ni dai zakkata ta yi min rana tun a duniya Hajiya. Zakkata ita ce silar zuwa ta fili. A can kuma na dace da matar farin ciki da kike ta min fatan samu. Gaskiya Hajiya, ina farin ciki cikin zamana da Maryam. Kunya ce sosai ta rufe Maryam kan wannan ɓaɓatu na Fawaz, gashi yana maganar idanunsa a kanta. Hakan ya sa ta ƙara sunne kai sosai. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, auta kenan, Allah dai ya muku albarka. Amin suka ce, sannan ya tashi ya sallami Hajiya ya fita bayan ya kalli gurin da Maryam take. Ya kira ta da idanu. Ƙin tashi ta yi, sai Hajiya ce da ta lura da shi ta ce mata ta tashi ta masa rakiya. Ba halin musu, a kunyace ta tashi ta bi bayan shi, ƙafafunta na harɗewa. Tana fitowa ya janyo ta jikinsa ya ce, Zumati, me kike wa dariya ɗazun? Kawar da zancen ta yi da cewa, ni dai ya Fawaz ka daina ban kunya a gaban Hajiya gaskiya. Yadda ta yi magana cikin shagwaɓa ya matuƙar ɗauke masa hankali, hannun shi ya sanya kan lips ɗinta. Yana zagayewa yana wani lumshe ido ya ce, laifina kike gani? Alhalin duka laifin naki ne. Da na yi me? Ta sake cewa a shagwaɓe, komai ma kin yi. Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa, sabon farin ciki da annashuwa. Mira, ba za ki gane ba ne, amma na san idan na dawo zan miki karatu dalla-dalla yadda za ki fi fahimta. Ki shirya ke dai Zumati. Ya ƙarashe maganar cikin maƙoshi tare da kashe mata idanu saroro, ta tsaya kallon shi kamar wawiya. Shi ko Fawaz hakan ma burge shi ta yi, ya sunkuyo ya tsotsi lips ɗinta ya sake cewa, yau kuma wani shirin yaran nan za su maka Fawaz? Sai dai ka dawo ɗin kawai ka tantance. Waro idanu ta tana kallon sa don ita kanta baƙar wuyar da ta sha ya sa take shirin tuhumar Finat kan abin da ta yi ta ɗirka mata. Sai ga shi yana mata jirwaye mai kama da wanka. To ko dai ya gano abin da Finat ɗin ta ɗirka min ne? Wayyo kunya, da na shiga miliyan. Ita kuma Finat ba burinta kenan a rikita shi ba. To ki ce mata ta yi nasara kuma ina taya ta ƙin auren nan. Ya ƙarashe maganar da wani shaiɗanin murmushi tare da kashe mata ido. Ganin ta yi suman tsaye sai ya sake cewa, ya aka yi ne Zumati? Ai nan ma shiru ba amsa, sai kawai ya sake manna mata kiss a goshi ya juya ya yi tafiyarsa yana murmushi. Da gudu ta yi side ɗinsu, Nani da ta zo wucewa ta gurin ta gansu, murmushi ta ta girgiza kai ta ce, yarinya biki yi banzar tafiya ba. Daga lahira zuwa duniya, kin samu duniya sauran ki lahira. Tana gama faɗin hakan ta wuce. Sufa ta ta kwanta kan gadonsu da suka gama yamutse shi kafin ya fice, janyo fulo ta ta rungume a ƙirjinta. Tana ta zabga murmushi ita kaɗai. Ba abin da yake dukan ƙwaƙwalwarta sai yadda Fawaz ɗin nata yake fitar mata da salo-salo na kulawa. Yadda yake ririta ta ya matuƙar tsaya mata a rai. Wani irin abu take ji yana mata yawo a zuciyarta mai sanya nishaɗi da farin ciki. A hankali ta ce, ya Fawaz, kyautar mahaliccina Allah na gode maka, Allah ka ban duk wata dama da zan faranta ran wannan bawa naka. Ji ta yi an bubbuga mata ƙofa, sai da ta ɗan ja tsaki kafin ta sauko daga gadon domin ba ta so aka katse mata jin daɗin yanayin da take ciki ba. Finat ta gani a bakin ƙofar, da sauri ta ƙarasa fitowa ta ja hannun Finat. Suka je suka zauna kan two-seater, ta banka wa Finat ɗin harara ta ce, "Wane muguntar kika shirya min jiya?" Finat tana gintse dariya ta waro ido ta ce, "Ke ‘yar kunama, ni na shirya miki mugunta? To me za a kira abubuwan da kika yi ta ɗirka min jiya?" Dariya dai Finat ta ƙwace da shi ta ce, "Ke haba, ki ce akwai bayani kenan." Hararta Maryam ta ce, "Za ki san bayani wallahi, don sai Allah ya saka min." Dariya Finat ta sake kwashewa da shi har da riƙe ciki, ita kuwa Maryam ta tsaya tana bin ta da harara. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita ta ce, "Ya saka miki a kan ya Fawaz wallahi. Ki ji min mata fa, daga abin arziki sai ya zama na tsiya." I, ya zama na tsiyan. Shi ya ce ki ɗirka min abubuwa, balle Allah ya saka min a kan shi. Ko ɗaukan alhakin bawan Allah kawai. Wato bawan Allah. To wa ya faɗa miki ni ɗin ta shaiɗan ce? Ohonki kuma. Kin san shi shi ma kamar mai gani har hanji, duk abin da kika faɗa ya ji, za ki sani ai. Za ku sani dai. Ni da nake gefe kuma wallahi yau ma sai kin ɗauki abubuwan da ba kya so ɗin. Dan ma kar wata ta zo ta raina mana hankali. Kai Allah dai ya yi albarka wa maman Yasmin. Wato ko ni dai ki rufa min asiri da wannan rigimar taki sai kuma ki. Finat ta ce tare da ficewa daga falon. Dab da magariba ta shigo da saurinta, sai dai hakan bai hana ta sallama ba. Hannun Maryam ta kamo ta ce, "Anty, zo mu je ki gani, ɗauko wayarki." Binta Maryam take yi tamkar raƙumi da akala. Har suka shige can falon su na 'yan mata suka nemi guri suka zauna. Sannan murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ban wayar ki gani." Ita dai Maryam murmushi take yi tana bin Finat da kallo, a ranta tana cewa ikon Allah, ita dai Finat ba ta rabo da abubuwa. Kin san waƙar Maryam ta M Sharif? Cewar Finat. Girgiza kai Maryam ta ce, "Ni yaushe nake ma jin waƙoƙi?" To alarammiya, ni ba wannan na tambaye ki ba. Ita waƙar da nake miki magana a kai makami ne a gurinmu, ba wai a matsayin waƙa kawai take ba. To ban san ta ba ni dai Finat, wai ma wane irin makami kike nufi? Murmushi Finat ta tana duba waƙar a wayarta ta ce, "Shi yasa na ce mu zo nan kar wannan mai gani har hanjin naki ya kwashe mana sirri. Ba zai damu da nan ba don ya san ba su Islam. Da dukkanmu ne wallahi duk motsinki da bai masa ba gobe za ki ji ya taka miki birki. Kin ga waƙar nan? Wani nazari na yi yanzun da ya sa na haukace na nemo ta. Na ciro ta cikin jerin waƙoƙinsa, zan tura miki a wayarki. Ina so duk rikici duk yadda za a yi ta zama ringtone ɗin ya Fawaz. Kin san salo da tsarin ai. Sakin baki Maryam ta tana kallon ta, sai da ta gama sannan ta murmusa ta ce, "Ni dai ban san wani salo ba. Ke dai Finat kina da fitina. Ki faɗi komai ma. Kin ga ina damuwa da ke ne ai. Yi haƙuri tawan, na tuba." Sai da Finat ta sha ƙamshi kafin ta ce, "Ke ina miki duk yadda za ki yi yarinyar nan ta gane kin kama gidanki amma ba kya ganewa. Yi haƙuri mana tawan, to faɗa min kin ji, ban sirrin." Murmushi Finat ɗin ta yi ta matso kusa da kunnen Finat ta fesa mata salo da tsarin da za ta bi waƙar ta zama ringtone ɗin Fawaz. Rungume yake da ita a tsaye daidai ƙarfe 8:02, sanye yake da suit blue, ta cikin kuma baƙa. Da baƙaƙen takalma, ita kuma Mairo sanye take da jar doguwar riga. Masu masifar kyau, ta yi kyau sosai cikin kayan kuma tana ta fesar da ƙamshi tamkar matashiyar fure. Waya ya kira amma hakan bai hana shi aika wa Mira tashi saƙonni ba, kamar an ce daga yau an hana. Sai da ya ji an ɗaga wayar sannan ya ɗago ya manna ta a ƙirjinsa, ya gyaran murya ya ce, "Sunday." "Yes sir." "Tare da Madam zan fito, ka gargaɗe su kar wanda ya kallar min mata. Ku riƙe aiki kawai, idan suka sake na gano matata mutum yake kallo, ni kuma zan tabbatar da na tare ganin mutum da bullet." Tun ba a ma yi laifin ba Sunday ya sara masa daga waje kamar yana kallon sa ya ce, "Sorry sir, za a kula." Yana gama faɗin haka Fawaz ya kashe wayar yana murmushi. Ya ɗago Maryam ya ce, "Mu je madam, wani farin ciki nake ji saboda ina kan aikinki ne."
Murmushi ta masa ta ce, na gode. Idan ba shi da yake kallon bakinta ba, babu mai jin wannan godiya. Hannunta ya kamo suka fice daga gidan, ko ɓangaren Hajiya ba su je ba saboda gudun ɓata lokaci. Sai a waya ya kira ta ya faɗa mata sun fita da Maryam. Tun da suka fito ya haɗe rai, ga shi daman ya toshe idanunsa da baƙin glass. Tun a ƙofar fitowa, ai kuwa kamar yadda ya yi umarni, babu wanda ya kalli inda Maryam take sai Sunday kawai, shi ma don ya buɗe musu ƙofar mota ne, kuma bai ƙure ta da kallo ba. Ko gaishe ta ma bai yi ba. Wata zuga ya yi ba motoci biyu ba wata zuga ya yi ba, motoci biyu ne kawai da tashi ta uku suka fice. Hannunta ta ɗaura kan Fawaz da ya ɗora kanshi a kan cinyarta, ya rungumo ƙugunta da hannayen shi. Ta fara shafawa a hankali, rintse idanun shi yana jin wani abu na bin jikinsa. Can dai ya juyo yana fuskantar ta, ya ƙura mata idanu cikin wani irin kallon da ya sa ta ɗauke idanunta a kansa tana murmushi. Mira, kar ki birkita G Fawaz fa, ki sa yaransa su raina shi. A bi da ni a hankali saboda komai na iya faruwa. Juyowa ta yi ta kalli cikin idanunsa ta jefa masa wani shaiɗanin kallon da ya sa shi tashi zaune a miliyan. Cikin raha ya ce, wayyo auta Hajiya, dole dai ana so sai ka yi abin kunya a gaban yaranka. Kamo hannunta ya ce, Mira, a sassauta min, kina ƙara ɗaya zan sume miki a nan. Har da wani lanƙwashe wuya kamar gaske, dariyar rigima Maryam ta ƙyalƙyale da shi. Irin mai ɗaukar hankalin nan, ai kuwa ta ɗauke masa hankali, tsayawa ya yana kallon ta sai da ta gama sannan ya ce, dole ki yi dariya. Tunda kin san muguntar da kika shirya, ki kwantar da hankalinki, zan rama ni ma. Kwantowa ta yi jikinsa cikin muryar dariya ta ce, yi haƙuri Fawaz, na tuba wallahi. Dariya shi ma ya ce, za dai ki tuban, amma ba yanzun ba, sai mun dawo. Bata samu damar cewa komai ba suka ji wayar shi tana baza ƙara. Ɗaga wayar ya yi ya manna a kunnensa. Bai ce komai ba ya katse kiran ya ce, ke Mira, wane irin addu'a kike min ne idan muna tare? Saiti na wargajewa yake yi, wai fa har mun iso. Lutar da idanunta ta kanne su ta ce, ni addu'ar daidaita saiti da tsaro nake maka, ba na wargajewar saiti ba. Sauke numfashi ya ce, duk alhakina da kika ɗauka sai kin biya bashin shi, za ki sani. Kukan shagwaɓa ta saka masa ta kuma ruƙunƙume shi, yana dariya ya janye ta ya ce, to na yafe, mu je ko? Kai ta gyaɗa masa sannan ya sanya hannu ya buɗe murfin motar. Tsabar samun guri irin na Mairo, ta cicciro kayan amma ta shirya su cikin akwatunan, sai abin ya zamar mata aiki. Ta tsaya tana ta tsula rigimarta wa Fawaz, shi ma ya biye mata ba tare da la'akari da cewar dare na yi ba. Ƙarshe dai sai da aka kuma a gidan gona kafin suka shige wanka tare suka fito suka fara shirya kayan tare. Barin shirya kayan ta yi ta je ta ɗauko wayarsa da ke kan bedside drawer, ta ɗauko nata ma ta zo ta zauna kusa da shi. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, ya Fawaz, ɗan cire min wayarka a key. Janyo ta ya ta zauna a jikinsa ya ce, wata sabuwar rigimar ce kuma? Sake maraicewa ta yi ta ce, don Allah fa, idan kika ga saƙonnin 'yan matana ba ruwana fa. Ni ba wannan ne damuwata ba, kai dai ka buɗe. To shi kenan. Saka 1978, idan ya buɗe sai ki sake saka 1992.
Yana gama faɗi da yadda ya ce sannan ta buɗe tata wayar ta sambaɗo masa waƙar da Peanut ta tura mata. Shi ko Fawaz har ya kammala haɗa mata kayan ba tare da ya san me Maryam take shiryawa ba. Kawai sai ya ji yayi waƙa tana tashi. Maryama zo, Maryama zo, Maryama zo masoyiyata. Da sauri ya juyo ya kalle ta, kafin ya yi magana ta miƙa masa wayar tana murmushi ta ce, ana kiran ka ya Fawaz. Cike da mamaki ya sanya hannu ya karɓi wayar yana duba mai kira ya ga Zumati. Yana yawo kan screen ɗin wayar. Ɗagowa ya watsa mata wani irin kallo, ita ma bata ɗauke idanunta a kansa ba sai ma murmushi da take kan fesa masa. Zo, zo nan Mira, cewar Fawaz. A yangance ta ƙarasa jikinsa ta zauna, ya juyo ya gyara zama da kyau yana fuskantar ta ya ce, kiɗa a wayar soja Zumati? Anya ba a ɗan kwafsa ba maimakon na ji ƙarar harbi na tashi? Maraice fuska ta ta ce, harbi kuma sai ka ce filin yaƙi? I mana, ke baki sani ba.
Filin yaƙi ne amma a duniyar ma'aurata. Sai ranar da na ci nasara zan faɗa miki irin fafatawar da na yi da kuma irin salon yaƙin da na yi amfani da shi. Ya ƙarashe tare da kashe mata ido. Wani irin ya ta ji a jikinta, amma ita kam Meron ƙauye ba ta fahimci komai cikin wannan dogon turanci ba. Ta dai ji shi ne kawai a matsayin maganganu, sai da ta ji ya yi shiru ta ce cikin shagwaɓa sosai, "Ni dai gaskiya wannan shi ne ringtone ɗinka." Kwaikwayon muryarta ya ce, "Ni dai gaskiya ba zai zama ringtone ɗina ba." Bubbuga ƙafa tai ta ce, "To ni dai kuka zan yi." Dariya ya sake kwaikwayon muryarta ya ce, "Ki yi kukanki mana." Ai kuwa yana rufe baki ta afka jikinsa ta fara kukan shagwaɓa har da hawayen dirama. Tana ta cukwikwiye shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.